Bi ta Doso, na je na shiga Konni, daga Konni na fita, na shiga Illela, na shiga Sokoto kenan. Daga Illela sai local government Edo State, sai na shiga through Sokoto. Na shiga through Sokoto, na biya in gaida Bafarawa bai nan. Dama akwai wani brother na yana aiki VOA a Adamawa. Sai ya ce min in na isa Sokoto zai faɗa ma wani personnel nasu so that we meet and they will interview me. So kuma haka ya tabbata.
A Sokoto an yi tattaunawa da kai?
Muhammad Nasir, ya yi interview tare da ni.
Na'am. To yanzu a yanzu me kake son ka cimmawa a wannan tattaki da ka shafe kwanaki kusan 10 kana yi?
Eh to, abin da nake so in cimma, insha Allah na kusa cimma shi. Saboda ina bakin cikin a ce wanga mission da na fara ya quitting.
Ya katse.
Eh, bai completing ba. Eh, saboda na riga na yau ina wata 9 da ni nazarin wanga abun.
Na'am.
Almost 9 months, kuma ban shawara da kowa ba. Ko wanda muke aiki da su a Yamai inda na taso, ko su ba su san abin da nake gabatarwa ba. Wannan abubuwan don na same su, na ɓoye su. Sai on 10 nan da safe suna ga na yi wanka kawai na sa wannan abu. Da suna, ina ce musu on 10 zan yi travel. Suna cewa da mi zan yi travel, na ce musu jirgin sama zan hawa. Ah, kai kana kuɗin shiga jirgi ba ban san jirgin sama ba ne. Na hau. Sai suna mamaki wasa wasa, sai suna ga na yi organizing mutane, kowa wanda ya san ni ya zo wurin an video team sun ka raka ni har wani roundabout. Second to the last roundabout na Abiyason. Sun ka raka ni sannan sun ka juya ni ce na gode. Na ci gaba da tafiya kuma.
To yanzu ya batun guziri? Duk wanda ya taso irin wannan dogon tafiya, batun guziri, na ganka da sai ɗan jaka, sai takalmi, slippers.
Ina da extra face ciki.
To.
Eh, saboda
Wato kayan da za ka iya sauyawa ko takalmi?
No, takalmi dai.
Takalmi ne kawai?
Wanga uniform ne.
Uniform ne, to shi ne ainihin wanda ka yi.
Eh.
To kai asalin ɗan birnin Nijar ne a birnin Yamai ko a'a ɗan Najeriya ne? Dan na ji ka ce daga Zamfara.
Eh, ni ɗan Najeriya ne, ina Zamfara State, ina cikin Gusau Gada Biyu. Eh, mata na
Sai da ka tafi Nijar ɗin kenan ka fara wannan tattakin ko kuwa?
A tun kafin in tafi Nijar nake tunanin abu. Sai Allah ya sa kuma muka je muna wani diamond da wani kuɗi. So sai kuma na ga, a to tun da wannan ban gida, bari ko ina ina yi, ina kama saving kaɗan kaɗan, ina saving kuɗi. Wani zo ne ya ba na haɗa. Na baro Yamai da wurin almost jaka, kusan jaka 45.
Ta sefa?
Na sefa. Wanda na aje saboda kawai ni na ɗaukan ma kaina, ba wai nesa ne ba, balle in tai in tambayi wani ya bani wani abu ko a hanya. Eh.
To ya batun tallafi? Ka samu tallafi daga tasowarka zuwa yanzu?
Don tun kafin in fita Yamai, na tsaya in sallah azahar kafin in kai wani guard post na sojoji. Sai na tsaya na Abiyason, wani last area da na wuce sun bani Ragolin water, na je in saya, mai shagon ya bani kyauta, wani mutum ya ƙara sai min guda biyu, guda uku. Kusa ɗaya ina sha na aje biyu. Da na je lokacin sallah yayi, na sauka saman titi, na shiga daji, na tsaya, na arranging ni arwalla. Ina arwalla sai na ga wani mutum ya zo da moto, yana zuwa sai ya birki. Da ya birki bai ce min komai ba, sai ya juya sai je guard post nan na sojoji, ya ce ya ga wani mutumin bai yarda da shi ba. Saboda ka san me amfani irin ya ga shiga ta irin bagidaje kuma wanga ba mai kuɗi ba, amma gashi ga Ragolin water amma aka cewa yana arwalla har guda uku shi kaɗai. To sai ya ce musu ya ga wani bai yarda da shi ba, sai ɗayan personnel ɗin sai anshi mota ta ya zo. Ko da ya zo na gama sallah ina naɗe abin da ni sallah, sai ya gaida ni, gaida shi. Ina tunkara sai ya ce min ɗan siyasa nake, ni ce eh. Ina zan je? Ni ce Nigeria. Ce okay. Me zan yi? Na faɗa mai abin da zai kai ni. Sai ya ce to ai wani mutumi da ya zo, ni ce na ga wani mutumi ya juya da mota, ya ce shi ne ya ce to. Na ce amma ga ni zan same ku tunda hanya na ne. Ko da ni je wajen su, ya ba ni labari ina zuwa wajen su, ya kira ni ya bani jaka ɗaya na sefa, ya bani Oriba wancan lemun nasu, ya bani pure water mai sanyi.
Jaka ɗaya kwatankwacin naira nawa kenan a Najeriya?
Yanzu tana a Najeriya za ta kai 800 da wani abu dai. Na bata 800 da naira 17 last time.
Na naira. Masha Allah.
Eh.
To yanzu da yake harka ta lafiya, duk wanda zai tafiya ta kilomita 1, 2, 3, dole zai ji a jikinsa.
Gaskiya.
Musamman mutum bai saba ba. Kai falke ne ko a'a kawai ba ka fuskanci Ƙalubale ba a yayin wannan tafiyan, ko kuma ka fuskanta? Amma ka fuskanta, waɗanne irin ƙalubale na jiki, na rashin lafiya, ko kuma har yanzu gado kake
Gaskiya ka san shi ɗan adam jiki da jini, dole mutum ya gaji. Yau a ce ko kana exercise, akwai yanayin wani abu da zaka ya wuce wannan exercise ɗinka, dole ka haɗa da endurance. So na jure, amma abin da ya bani problem cikin tafiyar nan, takalmin da nake amfani da shi. Tito ne saya sabbi, sun fara sayan sun fara jini. Ka gane? Ni so ni canza wani again, wani kuma irin wannan ne.
Na'am.
Eh, amma yana da soft kusa. Na canza shi nan da na canye. Ko da ni zo Kaduna.
Wancan kafar naka ciwo ne ko
Ciwo ne, ka gan su nan duk trekking. So yanzu slippers guda biyu a cikin aljihuna. Da ni zo Kaduna, akwai wasu friends ɗin shi mai gida, ɗayan mai gida, friends ɗin sun ka entertain ina, na ci abinci, na ce musu takalmin da ka amfani da shi gaskiya yana jin min ciwo. A siyo min wani, an ka je an ka siyo min slippers guda biyu. Da ko slippers ɗin ga ina jin ciwo gare shi, wanga zane-zanen da ka gani yana ci min kafa, amma babu yadda zan yi. Duk na yadda takalmi, wani takalmi kala kala uku ne ba su a kyauta. Yanzu ka ga kala ɗaya nan cikin pairs na slippers, ga guda nan ina amfani da shi.
Da ka taɓa zuwa Abuja ko zuwan ka na farko ne?
Na taɓa zuwa Abuja, amma ba da
Ba da Kano ba. Ka taɓa dogon tafiya da ya kai haka ko kuwa bai taɓa kaiwa haka?
Gaskiya bai taɓa kaiwa haka ba. Bai taɓa kaiwa haka ba.
To duk wanda aka ce zai taso daga nesa, musamman ga Nijar, za a ce a'a, ya batun dare, ga ma hanya irin na Abuja, Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna, za a iya samun masu satar daji.
Gaskiya.
Wadda kila za ka iya fuskantar wannan ƙalubale a ɗan kwanakin nan. Ya aka ƙare da wannan labari?
Gaskiya to labari duk dai in na shigo mutane, a yadda ni presenting kaina haka za su gane cewa eh, ni ko wane ne. Sannan ga abubuwan da suke presenting ina lallai wanga abin da ya sha mai kenan.
Na'am.
Ko ba haka ba? So zan ce musu ina so in kwanta in huta, in na huta da dare zan ci gaba da tafiya. In kuma sai na sai da safe ma dai zan ci gaba. Cikin lokaci za a ga mutum ya yi an duk yadda za a yi an samu abin da za a yi inda zan kwanta da biyu, wani ma ya je ya biya abinci a kawo min abinci in ci. Gaskiya ban samu wani problem ba irin wannan.
Yanzu me fatan ka bayan tun da yanzu bai wuce kilomita 40 ba ko da biyar shiga cikin birnin tarayya Abuja? Ya batun ma kwana, baka faɗa min ba, kana kwana a daji ko kuma cikin gari ko hotel kake sauka?
Wallahi duk inda ni gaji, wallahi ina iya branching. Ko cikin daji ne ni gaji ni kaɗai, zan samu wani space inda ka gane ba problem. Sai laying blanket ina in kwanta. In huta na ji ya isa in tashi in ci gaba da tafiya. Kuma na zo gari ne, ka gani, duk ko da ban yi da gajiya ba, tunda dai mun kwana cikin mutane zai fi zama safe. Amma ni abun da ni amfani da shi, na san ba abun da zai same ni abun da Allah bai ƙaddaro ya same ni ba. Duk abun da ya same ni Allah ya rubuta zai same ni. Jiya sai da na wuce, sannan ɓarayi suka halbe halbe saman hanyar nan. Sai bayan na wuce. Ni ba ma san sun halbe ba, sai an kira ni. Na ce ni na riga na wuce. So wasu sojoji ne kawai sun kai min wani abu wanda ban ji daɗi ba.
Me ya faru?
Saboda sun ganni da wannan rawanin, tunani suka kamar irin, ka san ni da ka gani ka san Bafulatani ne.
Eh, haka.
Suna tunanin kamar irin wayannan mutane da suke gwagwarmaya da su cikin daji ko me. Yadda yake ƙoƙarin yayi interrogating ina, ka gane, it's not the way he's supposed to at least approach person, bai kamata ba.
Eh, bincike ka. Ba yadda ya kamata ya bi ba.
To shi soja ne ya ce mai, "Oga, ka gani nan, ka ga inda ni wanga mutumin in komi ka sa komi ka ce ka yi mai wannan sai ya sani ina gaya ma. Don ni na ce faɗa mai zan yi. In kana kamar ni ba kowa ba ne. In ka cuta min, in ka gama ni da offense, duk kai treating ina the way you like. In ka gani da offense."
In a ganka da laifi.
In ka gani da laifi ko na ma abin laifi ko ka gani da kayan laifi. Amma baka gani ba kawai kana so ka bincike ni, amma kana zazzare min idanu sai ka ce wani ƙaramin yaro, ka yi haƙuri mana.
To yanzu me kiranka ga jami'an tsaro, kuma akwai wata yarjejeniya ta haɗuwarka da Atiku Abubakar a wannan tafiyar?
Bismillahi, tunda abun ya ji ga kunne ne. Ina kaiwa cikin garin nan, tunda yara ne sun ka san ina zuwa saman hanya, kaga dole ya sani. Dole ya sani.
To me kiranka ga sauran jami'ai tunda akwai sauran wurare da
Gaskiya ni abin da nake kira ga jami'an tsaro, ya kamata su san yadda suke approaching mutum. Ba don ka sa uniform ba shine zaka zama wani yanko zuna ko kai mai a yadda kamata ka yi approaching mutum, ka yi approaching shi in normal way, in a good manner. So that in kai bincike shine zai sa kai ƙoƙarin gano abin da aka so ka gano. Amma wannan tashi da hankali ba ka gane komai. Saboda in ka haɗu da mutum iri na kana tashi da hankali, ni ma ta zan faɗa ma ne.